Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji shugaba Trump ya ce yana fatan tattaunawar da zai yi da Vladimir Putin karo na biyu za ta taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Isra'ila ta ce ba za ta ba tawagar jami'an Turkiyya damar shiga Gaza ba domin taimakawa Hamas gano sauran gawawwakin mutanen da ta yi garkuwa da su ba. A ƙasar Kenya ana ci gaba da makokin ɗaya daga cikin shugabannin siyasar ƙasar Raila Odinga, inda a yau za a gudanar da taron addu'o'i.
Kenya kam ana cikin jimami ƙwarai a rasuwar Raila Odinga. Shugabanni da gwamnati kowa ya tafi a bai ɗaya akan gaskiya an yi jimamin rashin sa, tare da tunanin yanzu wane ne zai maye gurbin sa.
To a Najeriya, ƙungiyar dillalan mai ta Ipman ta bayyana dalilin da ya haddasa ƙarin man fetur da aka gani a gidajen mai.
Aka crude yanzu ya ɗaga, to shi ne sa suka ƙara mai ne. Dangote da NNPC suka ƙara kuɗi mai nasu zuwa 950, kowa ya canja farashi zuwa 950, 16 har 1000.
To muna ɗauke da wasu rahotanni, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya ce yana fatan tattaunawa da zai yi da Vladimir Putin karo na biyu za ta taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Hakan ya biyo bayan abin da Trump ya bayyana tattaunawar tsawon sa'o'i 2 mai ma'ana tsakaninsa da shugaba Putin ta wayar tarho da aka gudanar bisa buƙatar Rasha. A yau Juma'a ne dai ake sa ran Mr. Trump zai gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a fadar White House. Ana sa ran zai buƙaci Trump ya sayar da babban makami mai linzami na Tomahawk da za a iya cillawa har cikin tsakiyar Rasha.
The Kremlin said Mr. Putin warned Mr. Trump on the call that such a move.
Wakilin BBC ya ce fadar Kremlin ta ce Mr. Putin ya gargaɗi shugaban Amurka cewa matakin zai iya dagula alaƙar Amurka da Rasha. To tsohon mai ba shugaba Trump shawara kan harkokin tsaro John Bolton ya ce yana fatan kare kansa bayan tuhumarsa da laifukan da suka shafi zargin sakaci da wasu muhimman bayanan sirri. Shi ne mutum na uku cikin masu sukar Trump da aka tuhuma a makonnin da suka gabata. Kowanne daga cikin laifuka 18 da ake tuhumarsa na da hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari. Jami'ai a Isra'ila sun ce ba za a bari wata tawagar jami'an Turkiyya shiga Gaza ba domin taimakawa Hamas gano sauran gawawwakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Sun ce dole Hamas ta kawo gawawwakin ba tare da wani taimako daga waje ba. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce dole Hamas ta bayar da gawawwakin, kuskurewa hakan kuma saɓa wa yarjejeniyar tsagaita wuta ne. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jagoranci wani taron jami'an tsaro domin tattauna batun. A nata ɓangaren, Hamas ta zargi Isra'ila da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta bayan kisan mutum sama da 20 a wannan makon. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. An kammala shirye-shiryen binne ɗan siyasar Kenya Raila Odinga. Ɗaruruwan mutane ne ke jerin gwano a babban filin wasa da ke Nairobi inda aka ajiye gawarsa. Aƙalla mutum uku ne suka mutu a ƙoƙarin yin tozali da gawar jagoran adawar ƙasar a ranar Alhamis. Tsohon Firaministan ya mutu ne a ranar Laraba a ƙasar Indiya. A ranar Lahadi ne ake sa ran za a binne shi. A yau Juma'a ne za a rantsar da sabon shugaban mulkin soja na Madagascar, Kanal Michael Randrianirina, wato Randrianirina, ya karɓi mulki ne daga Andry Rajoelina wanda aka hamɓarar bayan shafe makonni ana zanga-zanga, matakin da ya ba sojoji ƙwace mulki. Tuni tsohon shugaban ya fice daga ƙasar zuwa wani wurin da ba a sani ba har yanzu.
The new military leader has pledged to hand over power to a civilian.
Wakilin BBC ya ce sabon shugaban sojin ƙasar ya alƙawalin miƙa mulki ga gwamnatin farar hula cikin shekara 2. Masu rajin demokuraɗiyya dai na ciki da wajen ƙasar na fatan zai cika alƙawalin. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar zai ganawa ta biyu da takwaransa na Rasha nan gaba bayan tattaunawar da ya yi da Vladimir Putin ta wayar tarho ta tsawon sa'o'i 2 kan batun yaƙin Ukraine. A mako mai zuwa ne za a yi wani taro tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu. Sannan kuma idan komai ya daidaita, shugabannin biyu za su gana a Hungary.
Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Tattaunawar tsakanin shugabannin ƙasashen biyu na zuwa ne a jajibirin ziyarar da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai kai fadar White House. Shugaba Trump ya ce an samu babban ci gaba bayan tattaunawar da suka yi na sama da sa'o'i 2, kuma za a gana a mako mai zuwa tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da manyan jami'an gwamnatin Rasha. Amma har yanzu dai akwai tantama kan yiwuwar tattaunawar da Mr. Trump ke sha'awar gani an yi tsakanin shugabannin Rasha da na Ukraine, duk da cewa Volodymyr Zelensky ya daɗe da amincewa da hakan.
Marco Rubio is going to be meeting with his counterpart, as you know, Lavrov.
Ya ce Marco Rubio zai gana da takwaransa Lavrov, kuma za su haɗu ne nan ba da jimawa ba. Za su shirya rana da kuma lokaci da hakan zai faru. Mai yiwuwa ma sun riga sun yi haka domin sun tattauna da juna. A gani na an samu ci gaba bayan tattaunawar da muka yi ta tarho, amma dai zan gana da shugaba Putin.
I thought very productive, but I'll be meeting with President Putin.
A baya bayan nan dai shugaban na Amurka ya nuna rashin jin daɗinsa da Putin, inda yake nazari kan yanke shawarar barin Ukraine ta mallaki makamai masu linzami ƙirar Tomahawk da Amurka ta ƙera, waɗanda za a iya harbawa cikin ƙasar Rasha. Fadar Kremlin ta ce Mr. Putin ya gargaɗi Trump cewa wannan mataki zai iya ƙara dagula dangantakar da ke tsakanin Amurka da Rashan. Amma mallakar makaman na iya zama muhimmiyar buƙata da Zelensky zai mika yayin ziyarar da zai kai fadar White House a yau. Watanni 8 kenan bayan da Mr. Trump ya sake kulla alaka da Moscow, inda ya buƙaci a tsagaita wuta cikin gaggawa, buƙatar da fadar Kremlin ta yi watsi da ita.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. To a Najeriya, ƙungiyar dillalan mai ta Ipman ta bayyana dalilin da ya haddasa tsadar man fetur da aka gani a gidajen mai, inda rahotanni suka ce farashin ya kai ₦1,000 kowace lita a wasu gidajen man ƙasar. Kuma ga alama wannan ya haddasa ƙarancinsa a wasu biranen Najeriya. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar mai a Najeriya sun danganta hakan ne da ƙarin farashin ɗanyen mai da kuma lalacewar hanyoyin jigilar man daga Legas zuwa sassan ƙasar. Alhaji Yahaya Alasan, shugaban ƙungiyar dillalan mai ta Ipman na Suleja da yankin babban birnin tarayya Abuja, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dangote ya ƙara kuɗin mai, NNPC kuma shi ma ya ƙara.
Ƙari kamar yaya?
Ake crude yanzu ya daga zuwa sama. To shi ne sa suka ƙara mai ne.
To daga nawa zuwa nawa?
Kasan farashin na crude zai iya cewa zai zuwa cewa ko gobe a cewa ya soka. Sai kuma ya soka, su da kansu ma za su soka a ƙasa. So a samu mai da soki din. Amma ko kafin a samu mai ɗin ya kai zuwa part na Najeriya gaba ɗaya, kafin ya kai wurin za a gani zai zama wuya saboda ba shi hanya.
To kamar ƙarin nawa aka samu akan kowace lita?
To da ana sayarwa a kan ₦920. Sai daga baya wasu sun ƙara ₦5, wasu sun ƙara ₦10. So wanda suka ƙara ₦5 ya zama 925. Sai wanda kuma suka ₦10 suna sayarwa a kan 930. Da suka ji labari cewa Dangote da NNPC sun ƙara kuɗi mai nasu zuwa 950, tun kwanan 3 yanzu kowa ya canza farashi zuwa kuma 940 da kuma 50, 60, 65 har 1,000 wasu suna sayarwa. Akwai part of Kano da suna sayarwa 1,000 har zuwa Kaduna. Akwai su wanda suna sayarwa 960, 65 har da 50, saboda suna da stock a ƙasa. Wasu su ma sabo da suka sayi can daga Lagos ko Port Harcourt ko Warri suka ji gudana suka dawo da shi arewa ko part of Nigeria gaba ɗaya ma suka sayar da abin da suka ƙara farashi. Shi yasa farashi da zama guda ɗaya ba.
To kuma sai gashi ana samun layin ababen hawa a gidajen mai a wasu wurare haka.
Da dalilin ana samun layin yanzu a cikin gidajen mai saboda hanya ba kyau. An loda wasu motoci da yawa a Lagos, Dangote da kuma shi NNP private depot ɗin. Amma mai kai wasu wurare saboda ba ta hanya, so wasu ba suna faɗiwa a ƙasa, akwai go-slow a kan hanya. In ka bi ka ba hanya na Lagos na ko su wurare kamar Makwa, saboda ba ta hanyar da ba kyau, da hanyar kuma tsakanin Badeji zuwa Hagaye zuwa Bida, ta da akwai ciwo a wuri. Haka ma hanyar na Lokoja yake. Duk wanda zai sayi ba yanzu daga wurare na dole ayaji na sa su bi, kuma hanyoyi ba kyau saboda motoci sun faɗi a ƙasa.
Akwai wasu matakai da ake bi don ganin an shawo kan waɗannan matsaloli?
Akwai su, saboda su dogobi namu suna ƙoƙari su bi da mota an kai su da saboda su kai wuri da za a kai gidajen mai ɗin nan su zuwa gidajen mai.
To a gwamnatance fa?
Federal government ma mu gaya musu cewa su taimaka a gyara kayan nan, saboda ko fidi za a yi a filin su saboda motoci su samu wucewa da sauran su tun suke mai a gidajen mai. Za a samu sauƙi musamman in dai federal government ya yi shirin hanyoyi da kyau. Kasan kuma yanzu ana ruwa, to kuma ana ruwa za ga motoci su tsaya da ba su iya tafiya.
Alhaji Yahaya Alasan, shugaban ƙungiyar dillalan mai ta Ipman na Suleja da yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. To hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bikin cika shekara 80 da kafuwa a birnin Rome, inda ta jaddada ƙudurinta na kawo ƙarshen yunwa a duniya. Hukumar ta yi kira ga shugabanni da al'ummar duniya a duk inda suke su haɗa kai bisa manufar cewa 'yancin samun abinci tilas ne ga ɗan adam kuma zaman lafiya wajibi ne ga yunƙurin wadata ƙasa da abinci. Kan wannan lamari, Muktara Adamu Bawa ya tuntuɓi Dr. Abubakar Suleiman, jami'a cibiyar samar da jari ta Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, inda ya fara da tambayarsa ko waɗanne nasarori ne hukumar ta cimma.
Ka san shekara 80 kusan shekaru ne masu yawa sosai, amma dai za a iya cewa ita hukumar an kafa ta ne daidai da ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Lokacin ta nahiyar Turai ta ɗaiɗaita da wahalan yaƙin duniya na biyu, ana fama da yunwa sosai. Shi yasa ma aka kafa hukuma a nan birnin Roma, saboda nan ne aka fi fuskantar yunwa a wannan lokacin. To in kuma ka duba tasirin da hukumar ta yi wurin kawar da yunwa musamman a ƙasashen Turai da suka fafata a wannan yaƙin kuma suka tagayyara, harkokin nomansu da komai da komai ya lalace, za a iya cewa wani babban nasara ne.
Ko akwai ɗan bayani haka musamman a nan ɓangaren na Afirka, wasu bayanai kila na nasarorin ita wannan hukuma?
Kaga hukumar ta taimaka matuƙar gaske wajen kawar da manya-manyan cututtuka kamar a turanci ana kiran shi rinderpest. Cuta ce da take hallaka dabbobi musamman shanu. Shekarun 1980 zuwa da 70 har da 60 kusan wannan ciwo na rinderpest ko boro nake ji ake kiran shi ya kusan ya ƙarar da shanu gaba ɗaya a Afirka. A wannan lokacin ita wannan hukuma ita ta yi hoɓɓasa tare da ƙasashen yankin Afirka ganin cewa an kawar da cutan gaba ɗaya a doron ƙasa.
Ta fuskar yaƙi da yunwa musamman na gan nahiyar Afirka, nahiya ce ke fama da yiwuwa yaƙe-yaƙe ga fari da ƙarancin ruwa da sauransu.
Kaga tun daga Sudan fari da aka yi fama da shi da yunwa zuwa Ethiopia zuwa baya-bayan nan Arewa maso gabashin Najeriya, duka ita wannan hukuma ta yi taimaka matuƙar gaske. In ka je daga Borno zuwa Yobe zuwa Adamawa, mutanen da ke fama da matsanancin yunwa a wannan lokacin sun kusan miliyan 5. A wannan lokacin 2015 ita wannan hukuma ta yi rawan gani wurin taimakawa matuƙan gaske. Abincin shi kanshi tun ana saka mutane a layi a ba su abincin har ta kai aka koma ana taimaka musu wurin ba su iri da maganin feshi da taki, musamman mutanen da suka yi gudun hijira wurin samar da abinci su noma da kansu. Ba zan iya mantawa ba lokacin da muka shiga Monguno 2016, ina ganin babu dabba ko ɗaya a wannan garin. So ita hukumar namu ita ta fara ɗibo dabbobi tun ana ɗiban a truck ana kaiwa har ya zama na ana kora su don sun riga sun ɗaiɗaice dabbobin a garin. Tun daga Madagali zuwa Mubi zuwa Askira Uba zuwa Chibok, duk hukumar ta yi mai da hankali wurin sake gina gonaki da kayan noma da ayyukan noman rani har mutane suka samu suka zauna da ƙafafunsu aka ci gaba da noma.
Dr. Abubakar Suleiman, jami'i a cibiyar samar da jari ta Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya har ma da Nijar da Kamaru, wato 6 saura 16 kenan agogon Ghana. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com.
To gaba shirin za mu ji kiran da ƙungiyoyin Fulani a Najeriya suka yi ga hukumomi game da tsaron rayukansu da dabbobinsu. To madalla, a jamhuriyar Nijar gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta samar da sabbin kayan aiki ga jami'an tsaro domin ƙarfafa masu gwiwar yaƙi da ta'addanci da gudanar da sauran matsalolin tsaro. Nijar dai na fama da hare-hare na Boko Haram a yankin tafkin Chadi da kuma ƙungiyoyi masu alaƙa da IS da Al-Ƙa'ida a yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gwamnatin ƙasar ta samar da sabbin kayayyakin aiki ne ga jami'an tsaro a bisa kiraye-kirayen 'yan ƙasa na ganin an samar da ƙarin kayan aiki ga dakarun ƙasar domin ƙarfafa su a fagen yaƙi da ta'addanci da sauran muggan ayyuka da ke barazana ga tsaron ƙasa. Hakan dai ya zo ne a 'yan kwanaki bayan da gwamnatin ta samar da wasu tayoyi da kayayyakin gyara da kuma ƙaddamar da ofishin 'yan sanda a garin Matankari da samar da wata runduna ta musamman ta tsaro a Dogon Ƙirya. Kayayyakin da suka hada da manyan motocin jigilar dakarun, tankunan ɗaukan mai, kayan sawa na aiki da na yaƙi, huluna masu silke, gadaje da sauransu. Abin da ke nuna aniyar hukumomin ƙasar, musamman ma'aikatar ministan cikin gida, don ƙarfafa ƙarfin jami'an tsaro wajen ganin sun cika aikinsu kamar yadda ya kamata. In ji hukumomin ƙasar, an sayi waɗannan kayayyaki ne cikin aljihun gwamnati, abin da suka ce ke zaman wata sadaukarwa daga ofishin ministan cikin gida na baiwa dakarun da ke ƙarƙashinsa kayan aiki na zamani waɗanda suka dace da yanayi da ake ciki. Da haka kuma shugabannin ke da ƙudurin ci gaba da gudanar da wannan ƙoƙari na samar da kayayyakin da ke taka rawa daidai da zamani ga dakarun ƙasar a yaƙin da suke da ta'addanci, inda suka bayyana cewa ana shirin gudanar da wasu ayyuka makamancin hakan nan da kwanaki masu zuwa ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gidan ƙasar. A ɓangaren rundunar tsaron ƙasar, an miƙa musu sabbin manyan motoci guda 24 da motocin ɗaukar sojoji 17, manyan tireloli uku, tankunan ruwa uku da sauransu domin ƙara ƙarfin aiki da kayan aiki ga rundunar sojin ƙasar da ma dukkan dakarun tsaro.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyoyin Fulani makiyaya sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki ƙwararan matakai na tabbatar da tsaron lafiyarsu da kuma kare dabbobinsu. Wannan kira dai ya zo ne sakamakon yadda ake samun ƙaruwar tashe-tashen hankula masu muni a tsakanin al'ummomin manoma da makiyaya a jihohi da dama na ƙasar. Honorable Khalil Muhammad Bello shine shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya, kuma ya yi ƙarin bayani kan matsalolin da suke fuskanta a hirarsu da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Matsalar da take damun mu dai makiyayan Najeriya shine lamuran sun zama mana shege da hauka. Mu ba mu ci buzu ba muna aman gashi, kuma mu ba mayu ba mun yi jan baki. Wato akwai yanayin da zai zo a saci dabbobin mutane dubbai fa, 5,000, 6,000, har 10,000, ana kora su da daddare a bi ta gonakin mutane a niƙe su a yi musu ta'adi. Wasu da daddare, wasu da duku-dukun safiya. To idan su masu gonaki gari ya waye, duk makiyayin da suka gani, ko da ma an sace dabbobinsa ne yana bin sawu, to sai a ce ai su ne wanda suka bi suka yi ta'adi, watakila an bar shi a baya ne yana bin rukunin waɗannan dabbobi. Alhali ba a sani ba shi dabbobinsa ma aka kwashi aka tafi da su yake bin sa, ko kuma ma wanda ma makiyayi ne bai ma san wannan lamari ya faru ba, to in an gan shi ba za a bar shi ba, sai a far masa da duka a kashe, ko kuma a bi rigage duk inda aka ga makiyaye a ce jinsin su ne suka yi wannan ta'adi. To wannan ɗin yana kawo matsala babba, domin har mukan buga misali da cewa kamar mutum ne an sace masa yara, wanda ya sace yaran ya bi ta gonar rake, a karya raken a yi gaba, mai riƙe kuma sai ya biyo sawu ya zo ya sake samun mai waɗannan 'ya'ya da yake kukan, ko yana neman 'ya'yansa a ce 'ya'yansa sun je sun ɓata gonar rake, to da mai zai ji? To waɗannan abubuwa ana buƙatar taka tsantsan. Yayin da duk irin wannan ta faru, to ya kamata a tsaya a tantance su waye suka yi ta'adin. Kuma kullum abin da muke ta faɗi an kasa fahimtar mu, babu ma mai saurarar mu, shine matsalan nan fa ta fi addabar makiyaya, domin a daji ake yin ta, kuma mai gidan gilas baya ci ai wasan jifa.
To akwai wani yunkuri da kuka yi na wayar da kan al'umma kan wannan al'amari, musamman manoma?
To, ka san maganar ita ce, wannan ɗin dama da Allah ya bamu yanzu muke faɗi yana daga cikin hanyar da muke so mu isan wasu manoma su fahimta cewa wannan al'amari, bala'in nan da Allah ya kawo, da in Allah da zai wuce, ba magana ba ce ta tsakanin Bahaushe da Bafulatani.
Magana ce ta tsakanin mutanen da suke daji da mutanen da suke gari. Akwai Hausawa a daji, akwai su a gari. Akwai Fulani a daji, akwai su a gari. Abin da muke faɗa manoma shine, ka san wanda duk ya nomansa aka zo aka share, to fa an ce fa wanda ransa ya ɓaci rabin mahaukaci ne. Kaga ba zai iya fahimta ba. Dukkaninmu nan al'umma ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, babu wanda zai iya raba mu a duniya sai Allah da ya halicce mu. Don haka mu rinka fahimta kullum idan abu ya faru a tantance kafin hukunci. Amma kuskure biyu baya haifar da gyara guda ɗaya.
To kun kai wannan kuka gaban hukuma?
Muna faɗa musu, to amma yanzu matsalar ita ce hukumar gaba ɗaya idonsu a tsakar kaya yake, iri yadda ɗan mara yake faɗa. Ba sa ganin gabansu. Kuma hukuma ita kuma ya kamata ta tsaya ta sauke haƙƙin da yake kanta. Baya ga wannan akwai ɓarnar da take faruwa ita kuma dabbobi hanyar su an doɗe ta gaba ɗaya. Babu inda dabba za ta bi sai kan kwalta galibi a ƙasar nan. Hukuma ita take da haƙƙin cewa kowa ga iya naka. Ya kamata hukuma, kamar yadda ba a mai da gonaki burtaloli, to ta taimaka burtalolin nan ya zama an farfaɗo da su, wuraren kiwo an farfaɗo da su, don kowa ya riƙe huruminsa ya gudanar da halartaccen sana'arsa.
To yanzu me kuke so ku ga an yi?
Adalci, adalci, adalci. Matuƙar akwai adala to duniya za ta zauna lafiya, kuma mu babu abin da muke so a duniya kamar zaman lafiya.
Honorable Khalil Muhammad Bello kenan, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya. Yanzu ga wannan sana.
Da kuma yi wa kanmu iyaka akan dukkan wani mai wa'azi ya zama cewa yana da jagora, yana da inda za a iya cewa tsaya nan, karkashi nan, domin wannan abin shi daɗa kawo baraka kuma ita ta jawo rashin tafiya daidai.
To ko me mahalatta ke fatan ganin an cimma a ƙarshen wannan taron? Dr. Bashir Aliyu shine shugaban ƙungiyar Majalisar Koli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya.
Za a samu hanyoyin da za a magance wannan ta'addanci da ake yi, a samu zaman lafiya. Kuma za a samu yadda al'umma za a fuskantar da su akan su yaƙi da abubuwan da ake nema a yi na a rarraba kansu da sunan ƙabilanci, sannan kuma a shiryar da al'umma kan yadda za su rinka amfani da kafofin yaɗa labarai, kuma masu yin wa'azi na ɓatanci ta kafofin sada zumunta dukkaninsu dai 'yan waɗansu ɓangare ne daga cikin ɓangarorin musulmi. Za a ga yadda za a yi maganin wannan fitina a cikin wannan al'umma.
Baya ga shugabannin addini, taron ya kuma samu halaccin wasu 'yan majalisun dokoki da suka fito daga arewacin Najeriya. Kuma a cewar Honorable Ado Doguwa, ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilai da suka halarci taron, batutuwan da taron ya taɓo ya zo daidai da ayyukansu na 'yan majalisu.
Hurumin da muke da shi na dokoki shine mai hani da abin da yake ba daidai ba, a kuma yi dokoki da za su samar da yanayi na yin abin da yake na alkhairi. To in ka duba maudu'in wannan taro da iyaye malamai suka assasa, to ya faɗo kamar sun shigo ne masu taya mu namu aikin.
Ƙungiyoyin farar hula a Kamaru sun yi gargaɗin cewa an tafka kurakurai a zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba, wanda suka ce zai shafi sahihancin zaɓen. Ƙungiyoyin da suka ƙunshi REDAC mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashen Afirka ta Tsakiya da kuma Umman Abenir sun bayyana matsaloli da dama, ciki har da arangama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar adawa Tchiroma Bakary. Sun kuma yi kira ga hukumar zaɓe ta bijirewa duk wata matsin lamba tare da tabbatar da sanar da abin da mutane suka zaɓa. Yakuba Yahaya shine wato jami'i ne a ƙungiyar farar hula ta Midaf mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Kamaru, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Damuwan da ake fuskanta a wajen zaɓe, gurare da yawa An samu cewa ana so a yi satan ƙuri'u ko kuma hana irin a yi gaskiya a irga a ƙuri'un ɗin a gaban kowa, duk wani wanda yake wakiltar jam'iyyarsa. To an samu matsala da wannan. Waɗansu kuma 'yan ELECAM ɗin an tarar da su cewa hannunsu dumu-dumu suna so su cika ƙuri'u na jam'iyya mai mulki. To an kama da yawa suna wannan. To kaga abu ne da bai dace a yi shi ba. To kuma duk abu kula da muka yi, yawancin gurare an yi wannan. To waɗansu gurare ma sai kaga shugaban ɗin ya gudu da ƙuri'un ɗin. To a wasu gurare an samu ma mutumin da yake gwamnati ko kuma wani kansila ko wani abin da ya ɓaci akwatin zaɓe ya gudu da shi. To duk wannan an tarar da shi, ba wai faɗa ba ne, ra'ayi ne, ga shi nan, ga bidiyo, ga abin nan. To wa'annan jihohi da yawa an fuskanci irin wa'annan abubuwa. Sannan kuma akwai matattu wa'anda aka tarar da cewa ga sunayensu kuma an tarar da cewa sun yi zaɓe su ma. Duk wa'annan abubuwa mun ga abu ne, ƙalubale ne sosai.
To yanzu wani hali ake ciki, me kuke lura da shi yayin da al'ummar Kamaru ke jiran sakamakon zaɓen?
Hukumar zaɓe ita ake jira a dama ta yi adalci, ta faɗi sakamako daidai da yadda aka.